Ba zan mance ba, a cikin jawabin mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, abinda ya ce, muna goyon bayan mai girma gwamnan jihar Sokoto akan irin ayyukan ci gaba da yake da yadda ake kashe kuɗi domin jin daɗin al'ummar jihar Sokoto. Saboda haka Sarkin Musulmi ya ce, mai girma gwamna, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta kashe kuɗi domin Sakkwatawa su ci gaba da morewa da jin daɗi da walwala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan wasa, ina ma barka da sallah da sauran dukkanin al'ummar musulmi da suke kallon wannan, musamman al'ummar jihar Sokoto. Abin da ya sa ni zaɓi in yi magana da kai, ɗan wasa, shine kan jin daɗi irin yadda gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin shugabancin gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta sakan mu al'umma mara, suka lirwanta, suka wadatu da samun abin yi a cikin wannan lokaci na gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. Idan ka lura, tun daren sallah kake ganin daren sallar mu ta canza bisa ga shekaru 8 na baya da suka wuce. Wannan daren sallah kaga ko ina ka wuce za ka ga ana wataniya da namu da kaji. Sannan ranar sallah kuma kaga irin yadda al'umma suka fito a can a can suka tafi idi cikin murna da annashawa da jin daɗi, fuskokinsu tare da jin daɗi. Wannan duk ya faru ne sakamakon kyakkyawan shugabanci da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu yake yi a jihar Sokoto. Idan ka lura, waɗannan abubuwa da mai girma gwamna ka yi dukkaninsu ba abin ban mamaki na ba, saboda idan mun lura training ɗin mai girma jagora Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ne. Saboda haka shi jagora Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko baya da wani abu da yake buri illa a kyautata mu al'umma, a kawo musu ci gaba. Shi kuma mai girma gwamna, saboda tsananin biyayyarsa, dukkanin abin da aka kawo to sai ya ƙara shi na alheri domin al'umma su lurwanta. Saɓanin shekaru 8 na baya da suka wuce, waccan tsohon gwamnati wadda ba ta da wani jagora wanda ka cewa a wa mutane abin alheri ko kuma wani abu na cutar da al'umma a tsawatarsuwa a ce a bari. Gwamnati ta wadda ita ka yin kanta. To amma alhamdulillahi, wagga gwamnati ta matashin gwamna kuma ƙarƙashin jagorancin jagora Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Saboda haka duk abin da zai kawo ci gaba ga al'ummar jihar Sokoto, to za su yi tsaye su ga cewa sun ɗabbaƙar da shi domin jin daɗi da walwala na al'ummar jihar Sokoto. Ba zan mance ba, a cikin jawabin mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, abin da ya ce, muna goyon bayan mai girma gwamnan jihar Sokoto akan irin ayyukan ci gaba da yake da yadda ake kashe kuɗi domin jin daɗin al'ummar jihar Sokoto. Saboda haka Sarkin Musulmi ya ce, mai girma gwamna, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta kashe kuɗi domin Sakkwatawa su ci gaba da morewa da jin daɗi da walwala. To wannan shi yasa nake kira ga al'ummar jihar Sokoto da cewa idan lokacin zaɓe ya zo, to mu yi tsaye mu tabbatar da cewa Ahmadu ya sake zarcewa. Ba don komai ba, saboda mi? Saboda mu ci gaba da shan wanga romuwar demokuraɗiyya da muke sha a halin yanzu. Gwamna ne wanda yake sauraron al'umma, gwamna ne wanda yake jin kokin al'umma, gwamna ne wanda ya buɗe kunnuwansa yana sauraron al'umma kowane lokaci, kuma yakan biya buƙatun da al'umma sun ka taho da su. Sa'annan gwamna ne wanda yake sauraron jagora mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ga dukkanin abin da ya kawo na alheri da na cigaban jihar Sokoto, a shirye gwamna yake domin ya ɗabbaƙar da shi. Kuma a ɓangaren mu, mu kan mu marubuta ko kuma masu ɗumi ga baki, alhamdulillah rabbil alamin, tun shekarun da suka wuce, shekaru 8 na wancan tsohon gwamnati, ba a kula da marubuta ba, amma yanzu kowane wata na Allah gwamna yana ba da allowances zuwa ga marubuta. Sa'annan ana yi mana hidimomi daban-daban. Wannan abin jin daɗi ne, shi yasa muka dage muka goge cewa dukkanin inda gwamna ya ɗabbakar da wani aikin alheri da shi da jagora Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, to a shirye muke za mu yi kawo shi zuwa ga al'umma domin a tabbatar da aikin da suka yi na cigaban jihar Sokoto. Da wannan nake cewa ina wa dukkanin al'ummar jihar Sokoto barka da sallah. Allah shi amshi dukkanin ibadunmu, ya sa su zama sanadi na tsira da ƙara ɗaukaka, kuma Allah shi sake tabbatar da Amadu 4 plus 4.